أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a majalisi na 14 a cikin majalis ɗin tafsirin Alkur'ani da muke yi a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Muna cikin Suratul Mu'minun, yau 14 ga watan Ramadan, hijira ta 1441, wadda ta yi daidai da ranar 7 ga watan 5 shekara ta 2020 ta miladiya. Za mu tashi aya ta 12 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Mu'minun. Na'am. Walaqad khalaqnal insana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Oh, kai tambayoyi.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين، ثم جعلناه نطفة في قرار مكين، ثم خلقنا النطفة علقة، فخلقنا العلقة مضغة، فخلقنا المضغة عظاما، فخلقنا المضغة عظاما، فكسونا العظام لحما، ثم أنشأناه خلقا آخر، فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون، ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين.
Allah ya ce walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Haƙiƙa lallai mun halicci mutum daga tataccen tabo, wato abin da aka tato shi daga cikin tabo shine asalin halittar kakanmu annabi Adam. Allah ya rantse kuma ya yi takidi, ya ƙarfafa cewa hakika ya halicci mutum daga wannan, saboda abu ne wanda yake a mutum bai sani ba sai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da shi na wahayi. Saɓanin abin da ake faɗa na 'yan evolution na kan cewa mutum a wato a tatsawuri ya yi, wato a ci gaba ne na halittarsa daga jinsin halittar birai har ya zo ya zamanto yana daɗa ƙara gogewa, yana daɗa ƙara ci gaba, yana daɗa ƙara halittarsa tana daɗa ƙara kyautata har ya zamanto a yanda yake na ɗan adam. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da asalin ɗan adam halitta ne. Allah ya halicce shi min sulalatin. As-sulala shine wato abin da yake an tace, an tsakuro hulasar abu, abin da aka tato shi daga cikin abu. Ana cewa mutum yana ana cewa sallar saif, salaltu saif, idan ka zare takobi daga cikin kubansa, daga gidansa, ka zare shi, wato ka tato shi. To haka ne sulala din, wato Allah ya tato dan adam, tacewa. Allah ya tace dan adam daga halittar, daga tabo.
Kuma taɓan nan Allah Maɗaukakin sarki ya sifanta shi da sifofi daban-daban. A wani waje ya ce masa tinun lazib, taɓo wanda yake mai haɗewa da juna, wato mai danko. Wani waje kuma ya ce masa salsal, taɓo wanda yake mai amo, wato busasshe wanda yake ƙara. Min hama'in masnun, daga baƙin yumɓu wanda yake mai wari. Duk wannan sifa ce na yadda Allah Maɗaukakin sarki ya halicci asalin ɗan adam, daga ƙasa ya halicce shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara wannan bayani a cikin hadisin da Tirmidhi da Abu Dawud suka ruwaito na Abu Musa al-Ash'ari, cewa Allah maɗaukakin sa inna Allah khalaqa Adam min qabdatin qabadaha min jami'i anha'il ard, min jami'il ard. Wato Allah Maɗaukakin sarki ya halicci annabi Adam daga danka wanda ya danke ta daga dukkan juzu'ai, dukkan bangarori na ƙasa. Faja'a banu Adam ala qadri al-ard, sai 'yan Adam suka zo a gwargwadon ƙasa. Minhum al-ahmar wal abyad wal aswad, daga cikinsu akwai ja, akwai fari, akwai baki, akwai as-sahal wa ghairi dhalik, da wanda yake tsakanin wannan, wal khabith wat tayyib, da kyakkyawa da wanda yake kuma mummuna, da as-sahal mai saukin ɗabi'a, wal hazn da wanda yake mai tsaurin ɗabi'a. Kamar yadda dai ƙasa take, to haka Allah wanda yake nuna asalin halittar mu daga ƙasa muke. Haka Allah ya yi mu, wato abin da zai fassara abin da kake gani na irin sabanin launin 'yan adam, to daga irin launin ƙasar da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci kakansu ne. Haka sabanin irin halayensu daga ɗabi'ar irin ƙasar da Allah Maɗaukakin sarki ya mutane. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tajidun nasa ma'adin, kana samun mutane kamar wato kuzani, kamar ma'adani. Kowane haƙa idan ka haɗa ƙasa kana neman ma'adani, za ka samu wani wanda yake kyakkyawa, za ka samu wani wanda yake mara kyau. To mutane haka suke a wajen halinsu. To sai dai addini shine yake tahzibi, shine yake gyara hali ya zamanto ya kai mutane ya zuwa ga mustawa, matsayi wanda yake guda ɗaya na makarimul akhlaq, na kyawawan ɗabi'u. Amma a cikin a waɗansu wanda Allah ya musu da shan kyakkyawar ɗabi'a daga irin ƙasar da ya musu, sai ka ga Allah ya yi su masu sauƙin hali ne. Wani mutum sai ka same shi sahal, mai sauƙin hali. Saboda haka sauƙin hali zai masa sauƙi, samun sauƙin ɗabi'a za ta yi masa sauƙi. Wani kuma sai ka same shi mai tsaurin hali ne, saboda haka samun sauƙin hali zai masa wahala, sai ya yi gwagwarmaya sosai. To wannan shine asalin halittar ɗan adam. Allah ya ambaci wannan aya bayan faɗan sifofin muminai domin ya yi intikali da mu ya zuwa ga tauhidi, dalilan tauhidi, abinda zai nuna ƙudurar Allah akan halitta, wanda yake ita ce ta sanya shi yake sanya yake shi ita ce ta sanya shi ya cancanci shi kadai za a bauta ma, kuma a kadaita shi da bauta jalla wa ala. Yace thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, sannan muka sanya shi ɗigon ruwa a cikin wuri wanda yake tabbatacce, matabbaci, shine a cikin mahaifa. Nan Allah Maɗaukakin sarki bai ce ya halicce shi nutfatan ba, sai ce ya sanya shi, ishara ya zuwa ga wato yanda halittar jinsin, yadda halittar zurriyar dan adam suke, naslahu. Thumma ja'ala alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu wa bada'a khalqal insani min tin thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Wato Allah ya halicci, ya fara halittar dan adam daga tataccen tabo, sannan ya sanya zurriyarsa daga tataccen ruwa wanda yake wulakantacce, shine ruwa wanda yake na maniyi. Nan sai Allah ya ce thumma ja'alnahu nutfa, sannan muka sanya shi, shi dan adam, shi al-insan, muka sanya shi ya zamanto dugo. Wato an-nutfa shine kamar yadda muka gani a tafsirin suratul Hajj, sauran ruwa da yake raguwa a cikin kofi ɗan ƙanƙani, wato ragowar ruwa, shine ishara ya zuwa ga ruwan maniyi da kuma abin da yake fitowa daga cikin mahaifiyar daga cikin na kwan ita uwa, wanda shine zai haɗu da ruwan maniyi ɗin a cikin mahaifa. Wato muka sanya shi ɗigon ruwa a wuri wanda yake makinin tabbatacce, wato babu abin da zai gusar da shi. Wato a ita mahaifa ita ce wadda take a nan ne halittar mutum take tabbata.
Babu yadda za a yi mutum a factory, babu yadda za a yi mutum a laboratory. In dai za a yi halittar ɗan adam sai an samu mahaifa. To haka Allah ya tsara shi. To wannan a cikin wannan akwai izina gare mu mai tunanin kan cewa Allah shine ya kaɗaita da halitta. Ka gani ba a yin wannan halitta sai a cikin abin da Allah shine ya yi. Yau da ana yin factory wanda yake za a rinka halittar ɗan adam, kamar yadda ake zuwa cikin laboratory ake yin halittar ƙwayoyin cuta, ake yin halittar ake canje-canjen wato tsirrai, ake canje-canjen ƙwari da sauran halittu. Yau da ana yin wannan ga halittar ɗan adam, da ba a san yadda mutum kuma zai zamanto ba wajen girman kai da tunƙaho da inkari akan Allah. To amma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya yadda asalin halittar ɗan adam take ta zamanto aya akan gaskata allantansa, akan gaskata kaɗaituwar Allah jalla wa'ala. To Allah ya sanya ɗan adam a cikin wannan mahaifa, ya kira shi qararun makin. Alqarar shine bigire, wuri. Almakin wato waje wanda yake tabbatacce, daga makna, daga tamkini, waje wanda yake tabbatacce baya gushewa. To mahaifa haka take, haka aka sifanta ta da wannan sifa, wanda a cikin wannan akwai janyo hankalinmu mu yi bincike, mu yi karatu, mu gane yaya ita mahaifar ɗan take. Ya Allah ya sifanta ta da cewa qararun makin. To mu karanta ilimin wato halittar ɗan adam, mu karanta anatomy, mu karanta physiology, domin mu ga yadda mahaifar wato ɗan adam take, yadda take a cikin mahaifa. To Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi a wajen ishara ga cewar iyakar abin da ɗan adam zai yi kenan. In uba ya sadu da uwa, ya sanya ya zubar da maniyinsa a cikin mahaifarta. Daga nan wannan nutfa ɗin da ya aka, to shine Allah ya sanya shi ya ajiye shi a nan. To a nan kuma Allah zai ta sha'aninsa, Allah zai ta sha'anin halittarsa. Hatta waɗanda suke yanzu in vitro fertilization, idan aka ɗauko ɗigon maniyin, aka ɗauko a ƙwan, aka haɗa su a cikin crucible a laboratory, to sai kuma a mayar da shi cikin mahaifa, a sa shi a cikin wannan ƙararun makin ɗin. To wannan sanyawar a wajen Allah ce mu ne muka yi, domin da wanda ka yi ta hanyar yadda Allah ya tsara na kayi aure, ka je ka samu mata, ka je a cikin biyan bukatarka, ba ma ka tunanin samun ɗa a lokacin, kai dai kawai ka biya bukatarka, amma ka yi abin da dama Allah ya riga ya tsara, ya ce za a ɗauki ciki a wannan saduwar. Saboda haka shine ya sanya wannan maniyin a cikin nan wajen har ya zamanto aka fa Allah ya fara halitta. Thumma khalaqna an-nutfa, sannan muka halicci wannan ɗigon, muka halicce ta alaƙatan, ta zamanto alaƙa, wani abu wato gudan jini wanda yake mai ɗan farewa da bangon mahaifa. An sifanta ta da wannan ulqa, ita alaƙa ɗin, da cewa gudan jini ne saboda yawan jijiyoyin jini da suke zuwa suke shayar da shi abubuwa daga cikin jikin mahaifiyarsa, wanda da shi ne Allah Maɗaukakin sarki yake sanya shi yake ci gaba, halittarsa tana ci gaba, tana ci gaba. Wato wannan wata marhala ce a cikin halittar ɗan adam wanda a lokacin nan bai zamanto wani alamar cewar wato halitta ba ne. Kawai ya riga ya kai ya zamanto abin da kawai jini ne wanda za a yi barinsa sai dai kawai ka ga jini, babu ko da gudajin tsoka ma. To amma an sifanta shi da sifar ɗamfara da makalewa, wato yana makale da cikin mahaifa, saboda wannan makalewar da ya yi shi ne abin da yake sanya masa yake samun ci gaban zuƙar, wato yake zuƙar jini daga cikin mahaifiyar, wanda da wannan jinin Allah Maɗaukakin sarki yake ci gaba da canza halittarsa. To an kawo shi da thumma a nan wajen domin a nuna bambanci tsakanin marhalar da yake ɗigon maniyi zuwa marhalar da ya soma zamantowa wato wani abu wanda yake a mai rai nasa daban, wanda domin a ɗigon maniyin ne suke zuwa da yawa, miliyoyi, guda ɗaya ne kawai shine wanda yake Allah zai halitta daga gare shi. Guda ɗaya ne kawai wanda Allah zai halitta daga gare shi. Ba za ka san lokacin da Allah ya yi wannan abin ba.
To ya ce thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudgha. Sai muka halicci ita al'alaka, ita shi wannan gudan jini, mudghatan, ya zamanto wato tsokan nama wadda za a iya lankwame ta, tsokan nama wadda aka tattauna ta. Wato shine marhala ta biyu, yanda ɗan adam yake zamantowar wato kamar tsokan nama ne, ya canza daga wannan gudan jini ya zamanto tamkar tsokan nama wadda yake an tauna ta, wanda za ka iya ganin kamar alamar sifar halitta a cikinta, alamar sifar halitta da kai da alamar hannu, alamar kafa, amma duk a matsayin gudan nama, tsokan nama guda ɗaya tauna, wadda kamar in ka tauna ta da haƙorinka, wannan alamun su ne kamar yadda haƙorinka yake nuna a alama a jikin tsokan nama idan ka tauna ta, da za ka samu cingam ka tauna shi yadda za ka ga yayi. To haka haka take. Fa khalaqnal mudghata idama, sannan muka halicci wannan tsokar ta zamanto kashi. Fa kasawna al'idama lahma, sai muka rufe kashin da tsokan nama. Thumma ansha'nahu khalqan akhar, sannan muka halicce shi wata halitta daban. Sannan a lokacin ne bayan ya riga ya zamanto sifar halitta, Allah yana suranta shi a ran a lokacin nan yanda ya so, shine al-musawwir kamar yanda ya ambata masa suna. Kuma ya ce huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha, shine yake suranta ku a cikin wato mahaifan iyaye mata kaifa yasha, yanda ya so, yanda Allah ya so yayi mutum haka zai yi shi a lokacin nan, ko ya zamanto mustaqimi ko ya zamanto ba mustaqimi ba, ko ya zamanto kyakkyawa ko ya zamanto mummuna, ko ya zamanto mai kama da uwa ko ya zamanto mai kama da uba, yanda Allah ya so haka zai yi. Ba wani abu wanda za a ce shi za ka sha wanda in ka sha shi shine zai sa ɗanka ya zamanto mai kama da kai. A ce wai wani ruwa ne wanda zai zo daga wajen uban, wanda in ya ba ma uwar ta rinka sha to ɗan zai kama da uba, ko in ya ba ma, ko kuma wani abu wanda uwar za ta sha ɗan zai kama da uwa. Babu wani abu sai yanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi. Haka ya faɗa a farkon suratu Ali Imran, huwa alladhi yusawwirukum inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Allah babu abin da yake buya gare shi a sama ko a ƙasa. Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha, shine wanda yake suranta ku a cikin mahaifar iyaye mata yadda ya so. To sannan muka halicce shi ya zamanto mutum wani daban. Nan aka kawo thumma maimakon can aka rinka kawowa da fa litta aqib, domin nuna kan cewa daga wannan marhalar babu wata sai wannan. Amma bayan ya riga an lulluɓe wato a kasusuwa da nama, bayan an lulluɓe kasusuwa da nama, to sannan kuma sai aka kawo thumma, muka halicce shi ya zamanto wani mutum daban. A lokacin nan an hura masa rai, ya zamanto wani mutum daban wanda ko da an yi barinsa sai ga sifar halittar ɗan adam tare da shi. Waɗannan atwar wanda suke ato guda bakwai, min sulalatin min tin, nutfatan fi qararin makin, sannan alaka, sannan mudga, sannan a mudga din ta zamanto idama, thumma kasawna al-idama lahman, thumma ansha'nahu khalqan akhar. Marahil guda bakwai haka Sayyidina Ali ya ambata su. Ya ce a lokacin ne shine zai zamanto kan cewa idan ka zubar da ciki to ka yi ka zamanto al-mau'udatu sughra. Wata ran wani bayahude a gaban Sayyidina Umar yana musu, suna musu, ya kawo cewar wato yin azal, mutum ya yi azal wato ya hana ya ƙi wato a zubar da a maniyinsa a cikin mahaifar uwa don kada ta ɗauki ciki. Suka ce wannan yana daga cikin wato binne a binne a binne jariri da ransa, wato ta wata fuska. Shine a sai Sayyidina Ali yake cewa a'a, ai almau'uda abin na yaro da rai Ba zai zamanto ba sai idan ya gama cikar marhala guda bakwai, sannan ya karanta wannan ayar wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Sai Sayyidina Umar ya ce ma Sayyidina Ali, sadaqta, atala Allahu baqa'ak, Allah ya baka yawan rai. An ce daga nan ne aka samu wannan kalmar. An ce Sayyidina Umar shine farkon wanda ya wannan addu'ar, atala Allahu baqa'ak, Allah ya tsawaita wanzuwarka a duniya, wato Allah ya baka tsawon rai. Shine zaka ji su kuma yanzu suna cewa tal umrak, larawa tal umrak, wato Allah ya baka tsawon rai. To waɗannan su ne marahil ɗin guda bakwai. To bayan Allah ya bayyana wannan sai ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Dan haka alkhairan Allah sun yawaita mafi kyawun masu halitta. Wato Allah ya yi makansa kirari da kansa akan wannan halitta ta, akan wannan halitta da yayi wanda yake nuna gwanintarsa, ya sifanta kansa da sifar ahsanul khaliqin, mafi kyawun masu halitta. Kuma ya ce alkhairinsa ya yawaita. Tabaraka bi ma'ana alkhairin Allah ya girma yanda Allah Maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam. Domin halitta ita ce ni'ima babba. Shine ya zamanto da kai babu ne fa kai aka mayar da kai wani abu wai samamme, da aka yi fa babu ne. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Shin wani zamani, wani lokaci cikin zamani bai zo ma mutum ba wanda bai zamanto wani abu abin ambato ba? Babu shi kwata-kwata, zero. Akwai abin da ya kai zero? Akwai abin da ya fi zero lalacewa? Zero, babu kai kwata-kwata, amma Allah ya kawo ka. To a cikin wannan akwai ni'ima babba. Shi yasa Allah ya yabi kansa ya ce tabaraka, alkhairinsa ya yawaita, wato yadda ya yi ni'imar samarwa daga babu ya samar, kuma ba wanda yake da ikon yin wannan sai Allah. Sannan ya ce masa kansa ahsanul khaliqin, wato shine fiyayyen waɗanda yake suke a masu yin halitta, wato babu gwani a cikin halitta irin halittar Allah. Kai ka duba ka ga yadda Allah yake yin mutum, ka duba ka ga mutum yadda Allah Maɗaukakin sarki yake ƙera kyau. Duba a ƙissar Annabi Yusuf, falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Da suka ga Annabi Yusuf, suka girmama shi har suka yanke hannuwansu, ba su san suna yanka ba saboda ganin kyau, sun ɗimauce, sun ɗimauce. To waye gwani wajen halitta irin babu irin halittar Allah. Babu halitta irin halittar Allah. Shi yasa duk irin abin da ɗan adam zai yi, ba za ka taɓa ganin yayi abu wanda yake mai kyau irin kyan halittar Allah ba. Yayin da ake son ɗan adam ya samu nutsuwar zuci ta hanyar ganin abin da zai kawo masa kwanciyar hankali, sai a kai shi cikin wani tsibiri ko sai a kai shi cikin wani lambu wanda Allah Maɗaukakin sarki ya halitta kyakkyawa, sai a sashi ya rinka ganin wannan, sai zuciyarsu ta nutsu, ya ga halittar Allah malam. To babu mai kyan halitta irin Allah. To Allah ya yi kansa wannan yabo, kuma shi yasa yake daga cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake yi a cikin sujada, kamar yadda ya zo a hadisin Sayyidina Ali a cikin Sahih Muslim. Cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam a sujada yana cewa, sajada wajhi lillazi Allahumma laka sajadtu wa bika amantu, wa sajada wajhi lillazi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu tabarakallahu ahsanul khaliqin. In yayi zai ce Allahumma laka sajadtu wa bika wa laka aslamtu wa bika amantu. Allah gare ka ne sujada kuma gare ka na miƙa wuya da kai ne imani. Fuskata ta yi sujada ga wanda ya halicce ta, ya tsaga jinta da ganinta, wa shaqqa sam'ahu wa basarahu tabarakallahu ahsanul khaliqin. Alkhairin Allah ya yawaita mafi kyawun masu halitta. Yayin da ka sunkuya ka sa fuskarka a ƙasa ka karanta wannan, kai wannan kirari ga Allah, to haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Kaga bawan Allah kamilan kenan. Bawan Allah kamili sallallahu alaihi wasallam, wanda yafi kowa sanin Allah, yafi kowa sanin abin da za a yabe shi da shi, kuma ya yabe shi da abin da ya cancance shi. Saboda haka ba mu koyi da shi sallallahu alaihi wasallam wajen wannan.
Sannan Allah ya ce thumma innakum ba'da dhalika lamayitun. Sannan ku bayan wannan, wato bayan wannan halittar, thumma ansha'nahu khalqan akhar din, bayan ya halicce ku wanda halitta daban, in ku bayan wannan lamayitun, masu mutuwa ne, lallai tabbas masu mutuwa ne. Aka yi shi da tawakidi, wato kamar kan cewa kuna inkarin za ku mutu ne, domin nan wajen bigire ne na bigiran wa'azi. Sannan lallai ku masu mutuwa ne bayan wannan, wato abuna gaya muku abin da yake kun sani, amma a tunatar da ku cewar duk bayan in dai kun zamanto halitta, to an halicce ku ne don ku mutu. Kamar yadda masu hikima suke cewa lidu lil maut wa bunu lil kharab, ku haihu don ku mutu, kuma ku gina don kuma yadda shi ya zama kufai. Duk abin da ka gina ƙarshen zai zo ya zamanto kango nan gaba. Saboda Allah shine kaɗai mai baka'i, amma ku Allah ya riga ya rubuta muku fana'i. Sannan ku bayan nan masu mutuwa ne. Thumma innakum ba'da dhalika, thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun. Sannan kuma ku ranar alkiyama waɗanda za a tayar ne. To wannan ba a yi taukidi ba, tare da cewa suna inkarin ba'ath. Saboda abu ne wanda yake tunda ya yi halittar farko, ya yi halittar nan ta biyu, abu ne wanda yake sananne. Saboda haka ba sai an yi muku taukidi ba, dalili ya tabbata gare ku kan cewa zai tayar da ku, tunda shi ya faru halittar farko. A fa'ayina bil khalqil awwal, mun kasa ne, mun gajiya ne da halittar farko. Ballantana a ce har su rinka yin shakka akan sabuwar halitta. Ai ba mu gajiya ba. Kamar yadda kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wato ya halicce ku, ya ce wa huwa ahwanu alaihi, shi halitta ta biyu ɗin, halittar da za a yi mayar da ku bayan halitta, wa huwa ahwanu alaihi, shine yafi sauƙi a gare shi daga wato ai ma'ana daga halittar farko ɗin, dan an halicce ku daga babu, daga baya kuma ya zo ya halicce ku bayan da ku babu, wannan ai yafi sauƙi bisa ya zamanto kan cewar wato a halitta ta biyu ta fi sauƙi bisa halitta wadda yake ta farko, kamar yadda a Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin suratun Rum, a ƙarshen wa min ayatihi an taquma as-sama'u wal ardu bi amri thumma idha da'akum da'watan min al-ardi idha antum takhrujun wa lahu man fis samawati wal ardi kullun lahu wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Shine wanda ya faru halitta sannan ya mayar da shi, kuma wannan mayarwar shine yafi sauƙi a gare shi. To saboda ya fi sauƙi kuma dalili ne akan a farkon halittar, dalili ne akan cewa zai sake wata halittar, shi yasa sai ba a yi taukidi ba, sai kawai aka ce thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun, sannan ku ranar alkiyama za a tashe ku. To wannan ya daga cikin ni'imar alkur'ani da ni'imar addinai waɗanda Allah ya aiko da manzanni a da su, suna gaya mana abin da wato zai amsa mana babbar tambaya, me zai faru gare mu bayan mun mutu? Idan mun mutu me yake faruwa a gare mu? To abin da zai baka jawabi akan wannan tambayar yana daga cikin abin da yake ba mu dan adam nutsuwa, wanda bai yi imani ba ba shi da wannan nutsuwar, kuma yana cikin damuwa wadda babu abin da zai gusan mata da wannan damuwar illa wannan imani. Da yawa waɗanda suke fadawa cikin shaye-shaye, waɗanda suke fadawa cikin rudu, da waɗanda suke fadawa cikin baƙin ciki na wanda ba san dalilinsa ba, yawanci wato rashin sanin amsar wannan tambayar cewa me zai faru gare ni bayan na mutu. Saboda haka ko sun yi abu abin da zai mantar da su wannan tambayar suke so. To thumma innakum ba'da dhalika lamayitun thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun. Sannan Allah ya ce wa laqad khalaqna fawqakum
ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين. وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب قادرون. فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة، جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون. وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين. وإن لكم في الأنعام لعبرة، نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون. وعليها وعلى الفلك تحملون.
Allah ya ce walaqad khalaqna fawqakum sab'a tara'iq. Haƙiƙa mun halicci hanyoyi guda bakwai a burbushinku, wato a sama da ku. Wa ma kunna 'anil khalqi ghafilin, kuma mu ba mu kasance marafkana ga barin halittar mu ba. Allah ya ce bayan kafa hujja da halittar ɗan adam da abin da wannan ya ƙunsa na halitta, wanda wannan ayoyi da muka karanta su na halitta suna kiran mu ga wato bincike akan yadda Allah yake yin halittar ɗan adam a cikin ciki, ilimin embryology. Mutum in ya karanta shi zai ga abin ban mamaki na yin Allah, wanda dalili ne akan kaɗaituwar Allah da kuma cewa babu wanda ya yi tarayya da shi, saboda wannan abu ne wanda yake muna gani babu mai yi in ba Allah ba. To sai kuma Allah ya janyo hankali ya zuwa ga halittar sama, domin kamar da dama yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim, da sannu za mu nuna musu ayoyinmu a sassa, a sassa shine halittar sama, wa fi anfusihim da kuma a cikin kawukansu shine a cikin halittar ɗan adam. In ka tsaya ka binciki halittarka, wato za ka ga ayoyin Allah, hatta ya tabayyana lahum annahu alhaq, har sai ya bayyana gare su cewa gaskiya ne. Idan da wannan binciken ilimin nan, inda zuwa a karanta wannan ilimin zai nuna cewa, wato ba zai nuna alkur'ani gaskiya ba ne, alkur'ani ba zai faɗi haka ba, saboda mutum baya takara da abin da ya san kan cewar ba zai sha ba. Amma alkur'ani shine ya faɗa, ya ce za mu nuna musu ayoyinmu a sassa, a cikin halittar halitta, wato halittar sassa, halittar a sasan sama, halittar sama, da kuma cikin halittar su su kansu 'yan adam, har sai ya bayyana gare su cewa gaskiya ne. Wato in dai ka, wato in bincike a cikin halittar sama da halittar ɗan adam za ta kai ya zuwa ga ka tabbatar da cewa alkur'ani gaskiya ne. Idan da ba zai kai ya zuwa ga haka ba, alkur'ani ba zai faɗa ba, kuma ba zai kira kan ai bincike ba. Saboda haka wannan ya nuna kan cewar duk abin da ya zo a cikin alkur'ani ya dace da abin da hankalin ɗan adam wato zai kai ya zuwa gare shi. To nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce haƙiƙa mun halicci hanyoyi guda bakwai. Wa an fassara hanyoyi guda bakwai da cewa sammai guda bakwai, wanda Allah ne kaɗai ya san iya haddinsu. Waɗansu kuma sun fassara su da kan cewa ma'ana wato tafarkan halittun Allah na sama guda bakwai, wanda su ne sanannu, musamman ganin da ya ce fauqakum, a samanku, wato abu ne wanda yake in kuka tsaya kuka ɗaga kanku za ku gani. Ma'ana za ku ga hanyoyin nan guda bakwai su ne taurari guda bakwai, wanda da rana da wata da zuhal da mushtari, wa'annan wanda ake ce musu alkawakibus sayyara. Wato mun halatta muku hanyoyinsu, kowanne daga cikinsu yana da falaki. Rana tana da falakinta, wata yana da hanyarsa da yake bi. A taurarin nan da Zuhra da Utarido da Mushtari da Zuhal, duk kowanne daga cikinsu su ne Mercury da Mars da Venus da Jupiter. Waɗannan taurarin waɗanda ake ganin su guda bakwai ɗin sanannu ne kowannensu da wato hanyarsa. Ba wai ya nuna kan cewa wannan su ne kaɗai hanyoyin da Allah ya halitta ba, tunda Allah Maɗaukakin sarki ya ce was sama'i dhatil hubuk, na rantse da sama ma'abuciyar hanyoyi, sama cike take da hanyoyi. Allah ne kaɗai ya san iyakarsu.
Saboda galaxies banda su taurarin, idan taurarin kuma suka haɗu da waɗanda suke kewayawa akan kowane tauraron, ita kanta wata duniya ce guda, galaxy. Kowanne daga cikinsu biliyoyi ne, Allah ne kaɗai san iyakarsu. Shi yasa ya kira sama ɗin zatul hubuk, cike suke, kowanne kuma kullum fi falakin yasbahu, kowanne yana linƙaya akan hanyarsa, babu mai karo da juna sai da umarnin Allah. To wannan duk saman ku ne, Allah ya ce ya halitta a saman ku domin wato ku ɗaga kai ku gani. Akwai abin da za ku gani in kun ɗaga kai da idanunku, akwai wanda yake sai kun sanya abin tabaran hangen nesa, telescope. Shi kansa tabaran hangen nesa ma telescope ɗin akwai wanda yake na musamman, wanda shi ba ido ne yake gani daga gare shi ba, abubuwa ne yake ganowa na a mauja, waves, wanda halittun Allah da suke sama suke fitar da shi, wanda kowanne daga cikin wannan wave ɗin wani ilimi ne wanda aka tsaya aka bincika sai a gano abubuwa na ilimi da Allah Maɗaukakin sarki ya niyyar ya buɗe ga halittar ɗan adam, iya gwargwadon abin da za su iya sani. Duk ya ce fauqakum, a saman ku. To in ka tsaya kai bincike za ku gani. Wannan duk yana nuna halittar Allah. Kun san babu wani wanda yake da wata sama in ba ta Allah ba, ita ke nan guda ɗaya. To sai Allah ya ce wa ma kunna anil khalqi ghafilin, mu ba marabkama ba ne ga barin halitta. Wato mun san halitta da abin da suke buƙata, ba mu gafala da abin da zai amfane su ba, shi yasa muka yi wannan. Domin sab'a tsara'ik ɗin nan, hanyoyin nan guda bakwai, akwai fa'ida ga 'yan adam. Sanin tafarkin tafiyar rana akwai fa'ida gare su, na yin lissafin su, na sanin jujjuyawar yanayi, jujjuyawar yanayin daga sanyi zuwa zafi zuwa damuna, da shi ne suke sani daga hanyar, daga falakin tafiyar rana, daga falakin tafiyar wata, shi ma suna sanin lita'alamu adadin sinina wal hisab, kusan adadin shekaru da kuma lissafin mu'amalolin da za ku yi, da kuma tafiyar sauran taurarin nan domin ku gano hanyoyin inda za ku yi tafiya. Kafin a ce an yi satellite da GPS ɗin nan, da captain ɗin jirgin ruwa dole sai ya san ilimin taurari, yanda idan ya, domin idan kana cikin teku, in kana cikin teku ba musamman da daddare, ba ka san ina kake yi ba. In kai tafiya a cikin jirgin ruwa a cikin teku, gabas da yamma, kudu da arewa duk ɗaya ne, ba bambanci. Ba za ka iya taɓa gane ina kake ba, saboda shimfiɗaɗɗen duhu ne kawai kake gani. To sai da ilimin taurari ɗin nan, Allah da ya sanya waɗannan sab'a tara'iq, da haka za ka gane inda kake. To cewa Allah ya sanya muku wannan ya nuna kan cewa ya san da ku kuma ya kula da ku, shi yasa ya sanya muku wannan. To sannan kuma za ku yi musun Allah. Wannan abu ne wanda yake zai zaburar da mu kan mu gode ma Allah, kan cewa Allah ya kula da mu, Allah ya san abin da muke buƙata kuma ya shirya mana wannan abin da muke buƙata din. Shi ya ce wa ma kunna anil khalqi ghafilin, mu ba marafka ba ne gabarin halitta. Ka duba ka gani duk abin da dan adam yake buƙata, Allah bai gafala ba, bai manta ba. Ba kamar dan adam ba ne sai ya gama tsara gari, ya gama tsara gari sai ya tuna cewa a'a, ashe ba a hanyar a ruwan kwatami ba. Ya rinka tunawa, ashe ba a yi wannan ba, ashe ba a yi wannan ba, sai ya ta kawowa. Amma shi ko Allah ya sanya dan adam dukkan abin da zaka surata dan adam yana buƙata akwai shi a cikin halittar Allah. Shine wa ma kunna anil khalqi ghafilin, mu ba mu zamanto marafkana gabarin halitta ba, a gabarin halitta da abin da suke faɗa. Kuma kamar yadda Allah ya ce a cikin suratul mulk, ala ya'lamu man khalaq, wanda yake shine ya halitta, ta yaya za a yi ba zai sani ba? Wa huwa al-latiful khabir, alhali shine mai tausayi ko mai cikakken sani, ta yaya za a yi ya zamanto kan cewa bai tanadan mahalitta abin da suke buƙata ba? To sannan Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an biqadarin, kuma muka saukar da ruwa daga sama da gwargwado, wato iyakantacce, bai zamanto kaɗan ba wanda yake ba zai wadatar ya abin da ake buƙatar ruwan yayi ba, ko ba zai zamanto mai yawa ba ya sa ambaliya ya zamanto ba za a iya rayuwa ba. Shi yasa wani lokaci sai ga ya sake shi da ambaliyar don ya nuna kan cewa idan ya so, in wa inna sha nughriquhum fala sarikha lahum wala hum yunqadhun, idan muka so sai mu nutsar da su, ya zamanto babu kururuwa a gare su kuma babu mai yantar da su. Wani lokaci sai ga ya saki irin wannan ga waɗansu, ga lokaci lokaci, al'umma al'umma.
To amma yanda galibin saukar ruwan da Allah yake yi, yana saukar da shi ne bi ƙadarin, da gwargwado, iyakantacce. Iyakantacce. A aune yake. A aune yake. Sai lokacin da Allah ya so ya halakar da Allah ya so ya halakar da mutanen Annabi Nuhu, sai ya zamanto an cire wannan gwargwadon, kawai aka saki ruwa. Abin nan, bima'in munhamir, da ruwa wanda yake mai kwarara ba shi da iyaka. Ko ba haka, haka Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ruwa lokacin tufan daga sama da ƙasa. Sannan kuma aka ce, fafatahna abwabas sama'i bima'in munhamir, muka buɗe ƙofofin sama da ruwa wanda yake mai kwarara da yawa. To amma galibin saukar da ruwa wanda Allah yake yi na ni'ima, wanda da shi ne masdarin rayuwa, daga shi ne Allah yake kawo rayuwa, to bi ƙadarin, da iyaka, gwargwado, a aune yake. Shi yasa zaka gama a masu ilimin meteorology suna sanya mikiyasin ruwa, suna cewa 35 millimeters of rainfall, milimita kaza na ruwa, milimita kaza na ruwa, an saukar da ruwa milimita kaza. Saboda haka Allah yake saukar da shi miƙidari. Iyakaci ku je ku karanta abin da Allah ya yi. To Allah tun ya gaya mana cewa haka yake yi da gwargwado. Fa askannahu fil ard, sai muka zaunar da shi, muka ajiye shi, muka tabbatar da shi a cikin ƙasa. Abinda Allah ya tabbatar na ruwa a cikin ƙasa shine Allah ya sanya shi ya shiga cikin ƙasa, ya zamanto an taskance shi. Akwai wanda ya saukar da shi a ƙasa ya rinka gudana, shine ƙoramu da koguna da gulbai. Ga sunan kuna ganin sa, Allah ya sauka muku da ruwa sannan ya ajiye muku shi, sai ku rinka zuwa kuna ɗiba. Daga nan ku yi dam, daga nan a kusa famfo ku zuƙo, ku yi ban ruwanku. Ya saukar da wani kuma a cikin ƙasa, a cikin can can ƙarƙashin ƙasa, wanda daga baya kuma sai Allah ya fitar da shi a matsayin idaniya ta rijiyar burtsatse, ko kuma kawai ka ga a ruwa ya tsaga ƙasa, ya tsiro, irin ruwan da ake kwasa daga dutse, irin su Yankari ɗin nan da sauransu ba. To duk daga ruwan da Allah ya ajiye shi ne a cikin ƙarƙashin ƙasa, underground water wanda ake ce masa, wanda idan aka tashi aka yi haka sai an je can an fasa dutse sannan sai a fitar da shi. Ka duba ka gani ta yaya aka yi ruwan da Allah ya saukar da shi daga sama har ya je Allah ya sannan ya biyar da shi cikin ƙasa, har ya tara shi a ƙarƙashin dutse da ba za a kai ga wannan ruwan ba sai an fasa dutse sannan za a fito da wannan ruwan. Duk Allah ne ya yi wannan. Wa inna ala zahabin bihi laqadirun, kuma mu masu iko ne akan mu tafi da wannan ruwa. Ku neme shi ku rasa, ya zamanto water table din yayi can ƙasa, ku yi haƙar, ku yi haƙar, ku yi haƙar, ba za ku kai zuwa gare shi ba. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran faman yatikum bima'in ma'in. Ku duba, ku bani labari, idan ruwanku ya wayi gari ya nitse, ya zamanto babu shi, ya nitse ga baki ɗaya, kun neme shi kun rasa, waye zai zo muku da ruwa wanda yake mai daɗi? Babu, sai Allah. To shine ya ce wa inna ala zahabin bihi laqadirun, mu masu iko mu tafi da shi ne. To wannan ganin duk kun ga kwadaitarwa ne akan godiya ga Allah. Fa an sha'ana lakum bihi jannatin, sai muka halittar muku da wannan ruwan, muka halitta muku wato lambuna, min nakhilin, na dabinai, wa a'nabin, da inibai. Nakhil jam'i ne na dabino, dabino iri-iri ne. Yanzu in ka je Madina, a ƙofar kasuwar dabino za ka ga sunayen dabine guda 28, kowanne kalarsa daban, ɗanɗanansa daban. Dabinan Madina kenan kawai. Saboda haka jam'i ne, wato lambuna na dabinai iri-iri, wa anabin, da inibai. Haka inibi, kaga kore, kaga ja, kaga baki, ga sunan da ruwa ɗin ne. Lakum fiha fawakihu kathira, kuna da kayan marmari masu yawa a cikin waɗannan Wato lambuna. Kayan marmari, abin marmari shine abin da zaka ci ba dan ka ci ka take ciki a kansa zaka rayu ba, dan ka ci ne dai dan marmari. Abin da yake a zaka ci sannan ka ci abinci bayan ka ci. Kun ga shi yasa aka fara ambatansa kafin ambaci abin da za a ci, wanda yanzu abin da ilimi yake faɗa kenan, malamanmu na musulunci tuni suka faɗe shi kan cewa in kana son ka samu lafiya ka soma cin kayan marmari kafin ka ci abinci. To kaga sai da aka ce lakum fiha fawakihu kathira, kuna da kayan marmari masu yawa a ciki, wa minha ta'kulun, kuma daga ciki kuke samun abin da za ku ci. Sai ka gani daga kayan marmari sannan abin da za a ci. Wato a cikin lambuna din kuke samun abin da za ku ci, domin a lambunan kuma sai a yi wato noman alkama a ciki. Kuma hatta shi kansa dabino da inibi yana da sifar kayan marmari, yana da sifar kayan abinci. Yayin da ake cinsa sabo rutsab, to abin marmari ne. Idan ku ya riga ya zamanto busasshe, to ya zamanto abinci, sai a ci dabino tare da kurasa. Inibi yayin da ya zamanto busasshe, ya zamanto zabib, shi ma ya zamanto abinci. Shi yasa sai a shi yasa yake cikin a kayan abinci da ake aunawa, kuma riba take shiga cikinsa kamar dabino. Wa shajaratan takhruju min turi sayna, kuma ya halitta a gare ku, ya halicci wata bishiya takhruju min turi saina, da take hudowa, da take tsurowa daga dutsen saina'a. A cikin kira'ar yan Kufa kenan, turi saina'a. Kira'ar jumhur kuma turi sina'a, dukkaninsu suna ne na turi sinin, shine mantikar Sina wadda take tsakanin Misra, wato tsakanin Suez da Aqaba. Suez a cikin Misra, Aqaba a cikin Jordan. Wannan Sahara ɗin. To asali wato bishiyar da ake nufi anan bishiyar zaitun, saboda bishiya ce wadda take ta yawaita a wajen. Kuma a bal waɗansu malamai suna cewa ma wannan ayar ta nuna kan cewa asalin zaitun, asalin bishiyar zaitun daga Turu Saina ne. Duk inda daga baya aka zo aka samu zaitun kamar sauran da aka zo aka shuka take yi, kamar a sauran ƙasashen Sham da irin ƙasar su Turkiya da a Portugal da Tunis da Morocco da Spain, duk wannan asalin zaitun daga Turu Sinin ne. Saboda gashi Allah ya faɗi ta wa shajaratan takhruju min turi saina, da bishiya wadda take muka halitta muku bishiya wadda take fitowa daga Turu Sina. Tambutu bidduhni, tana fitar da wato tana tsurowa da mai, wato man zaitun, man da yafi komai lafiya. Man da yafi komai lafiya shine man zaitun, babu cholesterol a cikinsa. Shi yasa za ka ga aka ana cewa mutanen Italy yawanci ba su da ciwon zuciya saboda yawan cin man zaitun da suke yi. Da irin mutanen Tunis nan da sun mutanen Lebanon, saboda yawan cin zaitun. To ita bishiya ce mai albarka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, a yuqadu min shajaratin mubarakatin zaitunatin la sharqiyyatin wala gharbiyya. Ya sifanta ta da cewa shajaratun mubarakatin zaituna, bishiya mai albarka ta zaitun. Saboda haka bishiya ce mai albarka, to manta ma mai albarka ne, man zaitun. Wasibghin lil akilin, kuma wato abin haɗi ga masu cin abinci. Wato abin da shi wannan man na zaitun mai ne, saboda haka za a iya haɗa abinci da shi, za a iya dafa abinci da shi, za a iya yin fitila a samu haske da shi, sannan kuma za a iya haɗa abinci da shi, ma'ana a yi miya da shi. Shine ka ɗauki a gurasa ka rinka tsoma ta a cikin mai na zaitun kana ci, abinci ne wannan. Shine sibik, wato miya, abin da ake rina abinci da shi. An kira shi rina saboda ana lulluɓe abinci da shi, ana lulluɓe tuwo ko a lulluɓe gurasa sannan a ci, don ya zamanto kan cewa abin haɗawa. Wato abinci yana buƙatar abin haɗi. Abinci yana buƙatar abin haɗi. Kaga wannan ilimin nutrition ne Allah Maɗaukakin sarki yake bamu a cikin Alƙur'ani. Sannan ya ce wa inna lakum fil an'ami la'ibra, kuma kuna da abin lura, abin izina, akwai abin izina a gare ku fil an'ami, a cikin wato dabbobin ni'ima, dabbobin gida, su ne raƙuma da shanu da tumakai da awakai.
Nusqikum mimma fi butuniha, muna shayar da ku daga abin da ke cikin cikunansu, shine madara, madarar shanu da madarar raƙumi da madarar akuya da madarar tinkiya. Wannan duk kowanne daga cikin su nau'i ne na madara wanda ana jin daɗinsa. Shine kun ga na farko kenan, kuna samun madara a ciki. Walakum fiha manafi'u kathira, kuma kuna da ababen amfani a cikin dabbobin nan masu yawa. Za ku yanka su ku ci naman su, za ku feɗe su ku ɗauki fatun su ku yi tufa da su. Har yanzu irin tufar wool ɗin da ake yin, wool ɗin da ake yin irin rigunan sanyi na mutanen Morocco, yana daga cikin wool wanda yake mai tsada. Kuma ka ga in suka gyara, aka gyara wannan fatar da wannan aka gyara wannan gashin, aka yi maka wato riga irin a malifi ɗin nan, malifi. Ana yin falmaran da ita, a yi jabba da ita daga irin abin da ke ce malifi. Za ka gan shi da ni'ima da kyau. To wannan duk yana daga cikin abubuwan amfani gare ku. Wa min hata akulun, kuma daga cikin dabbobin nan kuke ci. Wa alaiha wa alal fulki tuhmalun, kuma a kansu waɗannan dabbobi ake ɗaukan ku, kuma ake muku laftun kayan ku. Wa alal fulki, da kuma akan wato a jiragen ruwa. Wato waɗannan duk fa'idodi ne, duk Allah ya shirya muku wannan. Duk wannan ƙarin bayani ne akan cewa wa ma kunna anil khalqi ghafili, mu ba marabkawa ba ne ga barin halittar mu. Allah Maɗaukakin sarki ya tara muku ni'ima wanda babu abin da ya rage ku, babu abin da ya rage bayi halittar Allah illa su miƙa wuya su bauta ma Allah jalla wa'ala, kada su yi tarayya da shi da waninsa a cikin bauta. To da wannan Allah Maɗaukakin sarki ya kawo hujjar tauhidi na wato hujja akan kaɗe ta Allah, a wanda muminai sun tuni dama su abin da suka riga suka yi kenan, wanda aka buɗe ayar da wato kirari a gare su akan cewa sun rabauta saboda imaninsu. To ba abin mamaki ba ne ya zamanto sun samu rabauta, saboda su suka kasance akan abin da waɗannan ayoyi suka yi bayani wato suka bayyana na abin da zai wajabta a imani da Allah. To su sun kasance akan wannan. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe basirarsu, sun zamanto wato masu zuciya, wato sun zamanto masu ilimi, masu zuciya wacce take rayayya, saɓanin wanda yake yana ganin waɗannan ayoyin amma ya bijire. Wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Da yawa ayoyi a sama da ƙasa suna wucewa da su, amma su sun bijire daga barinsu. To muminai kwa su ne suke waɗannan ayoyi suka zamanto kullum suna izina da su, suna ganin su. To Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara buɗe zukatanmu zuwa ga ganin ayoyin Alkur'ani. Wato a cikin halittar Allah, makaranta karatu za ka yi mai tarin yawa. Halittar Allah littafi ne babba, to amma yana buƙatar abin da zai taimake ka wajen wannan. Babban abin da zai taimake ka a cikin wannan karatu shine imani. Imani ya zamanto kana ƙoƙari ka ga wato ayar Allah a cikin duk abin da ya na halitta. Wannan ƙoƙarin da kake yi ka ga hikimar Allah da ayar Allah a cikin ayyukan nan nasa, ka ga sifofin Allah a cikin halittarsa, a cikin abubuwan da ya yi, to wannan sanin wannan shine zai sanya ka yi karatu wato na nutsuwa, ka yi karatu wanda yake mai haske. To sannan kuma shi kansa ka yi binciken ilimi, ka yi binciken ilimi na abin da wannan halittar yake, abin da ilimi ya nuna, shi kansa zai taimaka ma mumini akan ya daɗa gano ayoyin Allah. Saboda haka irin abubuwan da kuke gani irin su National Geographic ɗin nan suke a magazine ne, da kuma yanzu ma suna da channel ta television wadda suke National Geography, wanda babu abin da suke illa kawai filafilai suke kawo akan halittar Allah da cikin duniya. Halittar wani lokaci sai halittar teku, wani lokaci sai a halittar sararin samaniya, wani lokaci sai a halittar kan tsaunin duwatsu, wani lokaci sai halittar wajen kankara, wani lokaci sai halittar wajen cikin hamada, wani lokaci sai halittar cikin kungurmin daji irin na Amazon ɗin nan. Kullum a ciki suke yin waɗanda sun sadaukar da rayuwarsu akan wannan. Amma su kuma wato imani Shine suka rasa shi. Su haɗa wannan abin da Allah sun kasa. To kai mumini da Allah ya baka ikon haɗa wannan da Allah, to ka tsaya ka kalli wannan sai ka samu ayoyi masu yawa. Kuma shine ɗin kamar Allah, yanda Allah Maɗaukakin sarki yake kiran mu da duba, ya ce walaqad khalaqna fawqakum, mun halitta a sama da ku. Kira ne kan mu duba sama da mu. To kamar inda za mu duba sama da mu, to mu duba kewayen mu. Qul unzuru madha fis samawati wal ard, ku duba abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa. Wa ma tughnil ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Amma ayoyi da gargaɗi da wa'azi ba sa wadatarwa ga waɗanda suke ba sa imani, ba za su amfani wanda ba sa imani ba. To masu imani kenan, kaga in muka duba madha fis samawati wal ard, abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa, to wannan in ya haɗu kuma da wa'azi, wannan zai amfani waɗanda suka yi imani. Allah ka rayar da zukatanmu, ka ba mu zuciya, zukata masu rai. Abinda kuma ake nufi kenan, zuciya ta zamanto mai rai. Abinda yake rayar da ita kuwa ambaton Allah, ambaton Allah tare da tafakkuri, tare da zurfin tunani. Kada ka zamanto kawai wanda zai tsaya da zahirin abubuwa, ba ka tsaya ka yi lura, ka yi izina, ka yi bincike, ka yi zurfin tunani domin ka gano ayoyi. Wannan shine wanda shine ibada. Ibada ce shi kansa wannan, ka tsaya kana yin wannan ibada ce. Na'am. Allah ka haska zukatanmu da hasken Alkur'ani. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.